Sarkin Musulmai ya ƙaryata jita-jitan a kafafen yaɗa labarai cewa ya ce wai mutanen Najeriya su goyi bayan zaɓen Tinubu a 2027. Ya ce wannan labarin ƙarya ne kuma ba shi da tushe kuma ba gaskiya a cikin shi. Ya ce a matsayin shi na father figure baya goyon bayan kowane ɗan takara. Shi kowane ɗan takara nashi ne, ko a ina ba zai goyi bayan ɗan wani takara ba. Don haka ya riga da ya fidda wannan rahoton through media aide nashi Bashir, Prince Bashir, ya ce wannan labarin ba gaskiya ba ne, waɗansu ne kawai suke ta yaɗa labarin jita-jita saboda wani siyasansu. To maganar gaskiya shine wannan gwamnati sun san cewa sun yi failing, sun san cewa 'yan Najeriya ba sa son su, sun san cewa 'yan Najeriya ba sa tare da su, kuma sun san cewa 95% na 'yan Najeriya ba za su zaɓi wannan gwamnatin ba. Yanzu abin da kawai suke so su yi shine suna so su yi amfani da sunan manya-manyan mutane. Sai ka ji wayansu za ga suna ta amfani da sunan manya-manyan mutane, wane ya ce a yi supporting ɗin wannan gwamnati. Idan kuka tuna jiya na ga wani labarin cewa Pantami ya ce wai yana jam'iyyar PDP ba zai hana shi goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. Wannan labarin ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Pantami bai faɗi wannan maganan ba, kuma I don't think Pantami zai faɗi wannan magana. Idan ban Pantami ya faɗi wannan maganan a Gombe, ina tabbatar muku cewa ba inda zai je. Saboda mutanen Gombe ba sa son gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Mutanen Gombe, garin Gombe garin Atiku ne. Masoyan Atiku duk Najeriya ba wanda ya kai Gombe State. So da zaran ya fito ya ce zai goyi bayan Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027, to shi ya sa a zuciyar shi ya faɗi warwas. Ya sa a zuciyar shi ba zai ci zaɓen 2027 ba. Ya sa a zuciyar shi ma ba zai yi abun kirki ba a 2027. So wayannan abun da na fahimta shine mutane suna amfani da sunayen manya-manyan mutane wayanda suke da mutunci, suke da daraja a idon mutane, musamman mutanen arewacin Najeriya, ana amfani da sunansu saboda a yi campaign da su a zaɓen 2027. Amma the truth of the matter, maganar gaskiya shine wannan gwamnatin ta san cewa ba inda za ta je. Ta san cewa yanzu ba wani babban da zai goyi bayanta, saboda ba wanda zai goyi bayan rashin gaskiya. Kowa yanzu ya gane gaskiya. Kowa ya san cewa ko da ka fito duk girmanka, duk darajanka, ka fito ka ce za ka yi campaign wa wannan gwamnatin, sun san cewa wannan gwamnatin babu inda za ta je, kuma zai rage maka mutunci da daraja, kuma mutane za su daina ganin kimanka. Wannan shine maganar gaskiya. Maganar gaskiya shine wannan gwamnatin ba za ta koma ba in Allah ya yarda, ba a yin ta, ba a yin wannan gwamnatin. Gwamnatin da ba ta son gaskiya. Ku duba ga Onaiyekan, Catholic Bishop, da ya gaya wa shugaban ƙasa gaskiya a gaban shi cewa akwai ana fama da talauci, ana fama da rashin tsaro. Sannan kuma zaɓen 2027 yana neman guarantee cewa za a yi free and fair election. Saboda ya yi hani cewa wannan gwamnatin alamomi ya nuna cewa yadda take so, tana so ta murƙushe opposition, tana so ƙasan ya koma one party system. Suka ce su ba sa goyon bayan irin wannan abubuwan. Suka ce hakan da yake faɗi ba wai yana faɗi saboda yana so ya taimaki abokanan adawa ba ne saboda su kada shi zaɓe. Yana gaya mishi gaskiya ne wanda mutane da yawa ba za su iya gaya mishi gaskiya ba. So gwamnatin nan ba sa son gaskiya. Duk abin da za a gaya musu gaskiya ba sa son shi. Wannan shine gaskiyar lamari. Allah ya sa mu dace.